Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato lissafi. A yau mun zo muku da wani batu ne mai matuƙar muhimmanci, wato menene ma'anar lissafi? Duk da dai mun san cewa kuna da ma'anoni da yawa da wanda ku kuke ji daga bakin wasu ko kuma wanda ku kuka ƙirƙira, amma menene tunanin masu lissafin akan kalmar lissafi? Idan muka duba a yanzu, muna rayuwa ne a wani ƙarni mai ban mamaki, wanda injiniyoyinmu na iya bincike a duniyar da ba sa cikinta, masana kimiyyarmu na ƙara dunƙule injina da mashinoni su dawo ƙanana, a yayin da muke iya aika kowane irin saƙo a cikin daƙiƙai ya isa ko'ina a faɗin duniya. Abu ne da kowa ya sani, cikin dukkan wa'innan ci gaba akwai wani abu guda ɗaya wanda shi ne jigonsu duka. Wannan abun kuma shi ake kira yaren halittu. Idan da mu kira shi da abun da kowa ya san shi kuma, sai mu kira shi da lissafi, a turance mu kira shi da mathematics. Wannan abun kuma shi ne ƙarshen ci gaba a ɓangaren wayewa. Abun tambaya a nan shi ne, wannan abun daga ina ya samo asali? Kuma menene dalilin da ya sa duk inda muka sa shi a kimiyya sai mu ga ya zauna daidai? Anya kuwa iya 'yan adam ne ke iya amfani da lissafi? Tambayar ƙarshe, iya ina ne lissafi zai iya kai mu? Sanin kowa ne, abu ne tabbatacce, 'yan adam kullum na duba halittu don nazari akan tsarinsu. Nazarin da wasu suka yi akan taurari sun gano suna tsare ne a sararin samaniya, kuma wannan tsarin da iya masa fassarori da dama, amfani da shi ta ɓangarori da dama. Kai, ba ma a sararin samaniya ba, ko a nan mu ma muna nazari akan yadda dare yake komawa rana, haka rana kuma ya sake komawa dare. Haka kuma sassauyawan ɗari zuwa damina zuwa bazara da sauransu. To wa'innan kalan tsare-tsare ana kiransu lokaci. A wani ɓangaren kuma muna iya ganin daidaitaccen zubi a jikin ɗan adam da kuma jikin dabbobi. Muna iya kuma saka dukkan wa'innan tsare-tsare a cikin abubuwan da muke iya ƙerawa, daga zanen birane zuwa gidaje zuwa injina. Abin tambaya a nan shi ne, me wa'innan tsare-tsare suke gaya mana? A duk lokacin da masana kimiyya suka yi ƙoƙarin gane wani tsari daga cikin wa'innan tsare-tsare, suna komawa ne wani babban fage da ake kira lissafi. Haka kuma bayan sun gama, duk abin da suka gani za a yi amfani ne da dabarbarun lissafi wajen nazari a kansa. Abin da ke ransu shine suna tsammanin su gano dalilin da ya jawo wa'innan tsare-tsare masu ban sha'awa. Idan muka yi dubi da cikin tsirrai, akwai wasu sirrika da dama. Misali, idan muka ɗauki fulawa, wato fure kenan, da mu ga wasu suna da kunnuwa ɗaya, wasu suna da kunnuwa biyu, wasu kunnuwa uku, wasu kunnuwa biyar, wasu kunnuwa takwas, wasu 13, wasu 21, wasu 34. To menene dalilin da yasa aka tsallake wasu nambobi? To idan muka duba za mu ga kaman cewa wa'innan nambobin ba su tafiya akan wani tsari, amma fa suna tafiya akan wani tsari. Tsarin wani abu da a lissafi ake kira Fibonacci sequence ko kuma jerin nambobin Fibonacci. Da mu ga shi ne yake da wa'innan tsari da kuke gani akan screen ɗinku. Kusan dukkanin itatuwa akwai tsarin Fibonacci a cikinsu, sai dai idan mun gagara ganowa. Wata sabuwa, tsirrai ma suna jin yaren lissafi ne? Ingantacciyar amsa a nan shine ba sa ji, amma a cikin halittarsu akwai wani abin da yake fidda wannan jeri na Fibonacci. Sirrikan da yake tsakanin lissafi da duniyar mu fa na da matuƙar faɗi. Haka idan muka sake yin dubi da wani abun da ake kira pi. Ita wannan lamba ta pi tana nufin dangantaka ne da ke tsakanin da'ira da kuma lanƙwashasshiyar layin da ta kewaye ta, wanda a kimance ya kai 3.14159263535 har zuwa illa masha Allahu, domin namban ba za su taɓa ƙarewa ba. To shi wannan pi fa da kuke gani ba iya a da'ira yake iya fitowa ba, yakan fito a gurare da yawa, shine abun mamakin dama.
Misali, idan muna magana akan lissafin da ya shafi tsammani, wato probability. Idan a misali muka nemi paper da kuma allura ko ƙusa, muka zana layi wanda ba za su taɓa haɗuwa da junansu ba, wato parallel lines. Duk lokacin da muka sake wannan allura tamu, a misali ya faɗi akan takardar nan, in dai tsayin da yake tsakanin layuka guda biyun bai wuce tsawon wannan alluran namu ba, to probability ya faɗi akan layin, ko kuma tsammanin mu ne ya faɗi akan layin, daidai yake da 2 bisa pi, wato 2 over pi kenan. To wannan kuma idan muka lissafa da mu ga ya kai wajen 64%, wato 64 bisa ɗari. To da iya wannan kawai da mu iya amfani mu samo value na pi, wato daraja na pi kenan. Wanda kuma a misali idan da mu iya sake wannan allura tamu kamar ya kai sau 1000 a kai, to sai mu zo mu 64 bisa ɗari, wato na tsammani, to da mu yi amfani da wannan wajen samun value na pi, duk da cewa babu wani abun da yake da dangantaka da da'ira, wato circle, a daidai wannan waje. Ba iya wannan wajen ba, pi tana ƙara fitowa a wajaje da yawa fa wanda da mu sha mamaki. Yanzu a misali idan muka samu yawanci koguna ma dama mun san cewa suna da lanƙwasa da yawa. To duk da cewa suna da wannan lanƙwasa-lanƙwasan, da mu iya gano asalin tsawonsu ba tare da kuma mun bi mun auna duka wannan lanƙwasan ba. Muka auna kawai tsawonsu a tsaye, to wannan tsawonsu a tsayen shi da mu ninka shi sau wannan tsawon multiply by pi, shine dai ba mu asalin tsawon kogin, duk da cewa babu wani da'ira a wannan waje. Ina so kuma fa ku ƙara sani, pi ɗin nan fa da shi ake amfani wajen gane wani irin kala ne da ya fito a cikin bakan gizo. Pi fa na cikin abubuwa da yawa fa kuma wanda har yanzu ba mu gano su ba. To hakan fa na nufin duk wani abun da ke cikin duniyan nan lissafi ne. Yanzu a misali ko hoto muka ɗauka, a zahirance da mu ga kaman zane ne, amma idan muka ta zooming ko kuma muka duba muka ta shiga ciki, da mu ga a ƙarshe ya ƙare a wasu abubuwa ne ƙanana wanda ake kiransu pixel. To ko pixel ɗin muka ɗauki kowane ɗaya daga ciki, da mu ga nambobi ne a cikin shi wanda suke wakiltan ja da kore da shuɗi. Haka idan muka koma da mu yi nazarin duk wani abun da ke faɗowa daga sama, ko kuma muka jeho abu daga sama ya faɗo ƙasa, misali wanda nauyinsu ya bambanta, da mu ga duk yanayin bambantan da nauyinsu ya yi a tare da su faɗo. To menene dalilin da yasa suke faɗowa a tare? Tambayan farko kenan. Tambaya ta biyu kuma shine, idan yanzu a misali muka hau saman da ya kai kamar mita 100 muka sako abu ya faɗo, da mu iya ga dai iya faɗuwa ne a kusan saƙon 4.5. Amma idan muka ƙara sama kuma muka kai kamar mita 200 muka jeho shi, ya kamata a ce ya kai fa kamar sakan 9 kan ya iso, saboda ya inda mun ninka tsawon ya kamata time ɗin ma, wato lokacin ma ya ninka. To amma sai mu ga bare ninka ba, bare wuce irin saƙon wato daƙiƙa 6.3 ba. To me dalilin haka? Abu na farko dai da ya kamata mu sani shine akwai dangantaka tsakanin tudun da muka hau da kuma lokaci, wanda a duk lokacin da tudun da muka hau ya ƙaru, to dole mun san lokaci da ya ƙaru. To amma ta yaya da mu iya gane wani irin ƙaruwa ne? Wani sanannen malamin kimiyya ya ce duk lokacin da muka ɗauka ruɓa shi sau biyu muka yi kuma multiply ɗinsa da wani adadi, zai ba mu iya daga tsawon da aka jeho wannan abun. To amma wannan sanannen adadin shine shi karan kansa, wato Galileo Galilei, bai santa ba. To bayan mutuwarsa an samu wani, wato Sir Isaac Newton, wanda ya gano mana wannan sanannen adadin da damu yi multiplying da wannan lokacin mu, shi suke kira gravity. Wannan gravity baya canjawa. Duk lokacin da ka jefa abu a ko ina ne, yanayin dawowansa ƙasa, saurin dawowansa ƙasa, komi girmansa, ko daga ina ka tsaya ka jefo shi, ko ma a ina ne, matuƙar tudun da ka hau dai bai ka canja tudun ba. Kamar a misali ka hau mita 100 a Najeriya ko ka hau mita 100 a Ingila, to duk yanayin saurin faɗuwansa dai ne, bari canja ba. Har Newton ya kawo mana wata formula da kuke iya gani yanzu haka a screen ɗinku, wato F is equals to G M1 M2 all over D squared.
Wannan formula da kuke gani a screen ɗinku kuma ita take bayanin dangantakar da yake tsakanin duniyarmu da dukkan wasu halittu, wato har da su taurari da rana da wata da koma menene. Wannan formulan ita take bayani akan ya aka yi suka tsaya a inda suke tsaye. To da 'yan wa'innan bayanai fa da mu fahimci cewa duk lokacin da mu iya kintsa bayananmu mu mai da su a lissafe, to tabbas da mu iya samo maslaha a cikinta. Hakan kuma still yana nufin duk abin da mu sa shi a lissafi fa, to fa zai iya zama, sai dai in mu ne muka gagara sa shi. To ga wasu 'yan hujjoji fa da za su iya tabbatar mana da hasashen da ake yi da lissafi gaskiya ne. Domin ana amfani da lissafi wajen hasashe da dama, kamar na ruwan sama ko rana ko sanyi ko wani abu makamancin haka. Amma a wannan magana tamu da mu magana ne akan hasashen da wani ko masanin kimiyya ya yi a can shekaru dubbai da suka wuce, wanda ake kiran shi James Maxwell. Hujjojin da za su iya tabbatar da hasashen shi kuwa a zamaninmu, duk da shi bai san su ba, shine akwai talabishin wato TV, akwai rediyo, akwai waya da muke riƙewa a hannunmu, akwai Wi-Fi, akwai GPS, akwai remote control. Duka wa'innan suna amfani ne da wani abun da masana kimiyya ke kira visible wave energy su sadar da bayanai a tsakaninsu. Kuma duka wa'innan abubuwa an yi amfani ne da hasashen ko kuma wasu formulan da shi James Maxwell ya kawo su guda huɗu, aka yi hasashen cewa duk ga yanda za a yi a sami wa'innan abubuwa. Kuma wa'innan formula guda huɗu fa suna magana ne akan kawai dangantaka da yake tsakanin kuran ƙarfe da wutar lantarki. Maganan kuma shine kowannensu na iya samar da ɗan uwansa. Kuran ƙarfe na iya samar da wutar lantarki, wutar lantarki na iya samar da kuran ƙarfe. Haɗuwansu su biyun na iya samar da wani abun da ake kira electromagnetism, wanda ke iya tafiya a sararin duniya kamar haske. Da wannan aka yi amfani wajen abun da ake kira radio wave, X-ray da sauransu. Hujjojin ingancin hasashen lissafi fa kullum ƙara girmama suke. To amma a taƙaice menene ma'anar lissafin nan duk da wannan dogayen surutun? So kafin mu gaya muku ma'anar lissafi, sai mun sake gaya muku abin da wani masani ya faɗa mai suna Eugene Paul Wigner. Yana cewa sirrin dacewan yaren lissafi wajen hasashe da ƙirƙirar dokokin kimiyya wata kyauta ce mai ban mamaki wacce ba mu fahimta ba kuma ba mu cancanta ba. Dole mu gode kuma mu ci gaba da fatan ya ci gaba da zama gaskiya a dukkan binciken da za mu yi a nan gaba. Da daɗi da ba daɗi wajen jin daɗi, duk da ruɗanin da yake cikin sauran ɓangarori. Amma a ƙarshe lissafi na nufin kimiyyar tsare-tsare da jere da kuma alaƙa wadda ta samo asali daga ayyukan farko na ƙidaya, aunawa da kuma bayanin siffofin abubuwa. A taƙaice lissafi na da alaƙa da tunani mai ma'ana. Da fatan kun ji daɗin wannan taƙaitaccen bayani namu. Mun gode. Idan mun burge ku, ku danna mana like. Idan kun ji daɗin abin da muka yi, ku subscribing channel ɗinmu. Ku taimaka mana, ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki saboda mu ma channel ɗinmu ya girma. Mun gode.